لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Cikin yarda da sauƙaƙewa da hukuntawa ta Allah mabuwayi maɗaukaki, za mu ci gaba da karatu da muka saba gabatarwa a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, littafin wallafa Imam Ahli Sunnati wal Jama'ati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Karatun da muka saba gabatarwa a wannan masallaci na tunawa da malaminmu na da'awa marigayi a Sheikh Muhammad Kabir Ahmad Azare, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan bakin tashar Yankari a cikin garin Azare, karamar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna almuru na 2 ga watan Zulhijja. Lissafin hijira ya kama 1446, wanda kuma ya zo daidai da ɗaya, 29 ga watan Yuni, watan shida, watan biyar, watan Mayu, miladiya shekara 2025. A karatunmu na Kitabu Tauhid, ɗan uwa Malam Saminu Bala Soja, rahimahullahu ta'ala, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi ƙoƙari sosai a satuttukan da ban samu zama ba, ya halarta ya gabatar da karatu, kuma duka a cikin babin dai da na fara gabatarwa a cikinsa, mina shirki an yastaghitha bi ghairi llahi aw yad'u ghayrahu, babin da yake magana akan haramcin istighatha da wani Allah ko kuma kiran wani Allah, kuma wannan din yana daga shirka. To Allah ya saka masa da alkhairi, a tsammani na ya kai ƙarshen wannan babi da matsalolinsa. Don haka yau ya kamata a ce za mu tashi ne a sabon babi. To amma Malam Salim ya ce ya kamata a ce an yi tsokaci akan halin da muke ciki na waɗannan kwanaki masu daraja da albarka. Duk da cewa na gani a kafafen sadarwa malamai suna ta ƙoƙari da almajirai irina ana ta faɗakar da al'umma, ana jan hankalin mutane. To da sai nake ganin cewa ba sai mun ce wani abu a kai ba, domin yanzu kam yana tafin hannun kowa. To amma dai lura da cewa akwai waɗanda ba sa bibiyan abin da yake faruwa a social media, kuma muna da su da yawa a karkara, to akwai buƙatar ɗin in ce wani abu ko da bai kai irin na malamai ba. Waɗannan kwanaki da muke ciki, kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja, wanda yau muke 2 ga wata, daga jiya 1 ga wata zuwa ranar 10 ga wata, su ake cewa kwanaki 10 na Zulhijja. Suna daga cikin kwanaki 10 guda biyu a shekara waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita su a kan sauran kwanaki. Akwai 10 na Ramadan, akwai 10 na Zulhijja.
10 na Ramadan suna ƙarshen watan Ramadan. 10 na Zulhijja suna farkon watan Zulhijja. Bayan bambanci da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya na darajar watan Zulhijja da watan Ramadan a tsakanin sauran watanni, to waɗannan kwanakin kuma su ma an sake zaƙulo su, an ba su daraja wacce ta fi ta sauran kwanakin shekara gaba ɗaya. Ya zo a wani hadisi ma, ayyamul ashri afdalu ayyamin dunya. Kwanaki 10 nan na Zulhijja sun fi kwanakin duniya gaba ɗaya falala. To amma ba daidai suke da kwanaki 10 Ramadan ba. Kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, malamin sa Ibn Qayyim, da kuma sauran su irin su Al-Mufassir Ibn Kathir da su Ibn Rajab Al-Hanbali da da dama daga cikin malamai sun tafi akan cewa kwanaki 10 na Ramadan, na ƙarshen Ramadan, su falalar tana da alaƙa da daren su ne. Wannan fifikon na musamman da aka ba wa kwana 10 na ƙarshen Ramadan, to ya shafi daren, saboda kwana 10 suna tarayya da daren Lailatul Qadr. Shi kuma daren Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ya fi wata 1000 alheri. Don haka sauran kwana 9 su ma sai suka ci albarkacinsa, sai suka yi tarayya da shi wajen falala. Sai ya zama 10n ƙarshe na Ramadan, idan mutum yana neman albarkarsu da falalarsu, to ya neme su da daddare. Su kuma 10n farko na Zulhijja, su kuma falalarsu ta musamman da aka ba su ta shafi yini, daga ketowar alfijir zuwa abin da ya faɗuwar rana. To a wannan yinin, waɗannan kwanaki 10 sun yi fice a kan sauran kwanakin duniya. Su kuma sun dosani wannan albarka daga yinin ranar Arafa, wanda ita kuma Arafa, ita yinin ce ake hari ba daren ba. Don haka sai waɗannan kwanakin guda 10 da yinin Arafa ya fito a cikinsu, to sai suka zama kwanaki mafiya daraja ko ranaku mafiya daraja daga cikin ranakun shekara gaba ɗaya. Bisa ga haka, za ka fahimci cewa kenan wanda yake so ya dace da falalar da ake buƙata ta 10n Zulhijja, shine wanda ya dukufa wajen kyautata da ƙara inganta ibadarsa da rana, ko da dai da daddaren ma ana buƙata, amma falalar tana da alaƙa da yini. Wanda yake neman falalar kwana 10n ƙarshe na Ramadan, shi kuma sai ya auni dare. Ta wannan fiskar ne sai ya zama ba su yi karo ba. Ta fiskar dare, to daren Ramadan, 10n ƙarshen Ramadan, ya fi daren waɗannan kwanakin 10. Ta fiskar rana, yini, to yinin kwanakin nan 10 ya fi yinin 10n ƙarshe na Ramadan daraja. Da haka idan ana maganar falalar waɗannan kwanakin guda 10, aka ce ma sun fi kwanakin duniya, to kar ka samu cushewar ƙwaƙwalwa ka ɗauka cewa to yaya za a yi da 10n ƙarshe na Ramadan? Sai a ce maka nan da rana ake nufi, can kuma da daddare ake nufi. Abin nufi dai, Allah ya nufe mu da alheri jama'a. Daga cikin wato lokutanmu ko ranakunmu ko watanninmu Ko waɗansu wurare Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana wasu na daban wanda suke da ɗimbin lada da falala. Wannan hikima ce ta Allah. Allah bai sanya dukkan ranakun shekara su zama mafiya falala daidai wa daida ba, bai kuma sanya dukkan ranakun shekara su zama wato marasa falala ba, dukkan su bai bai ɗaya, sai ya sanya wasu sun fi wasu falala. Dukka suna da falala, domin me? Domin a cikinsu ne ake neman kyakkyawan lahira. Daga juma'a har juma'a na kowace rana suna da falala irin wacce Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu, domin a cikinsu ne ake neman aljanna. To amma fa Allah ya fifita wasu akan wasu. Tunda ko ya fifita wasu akan wasu, to akwai hikima cikin haka. Inda dukkansu ya sanya su fifitattu, to ka iya cewa abin zai tayu ya cutar da mu, ko tayu mu cuci kanmu. Ta yaya za mu cuci kanmu? Ta yadda mu sani cewa duk rana ko duk wuri da Allah ya fifita shi, ya ɗaukake shi, ya sa lada mai ɗumbin yawa a wannan ranar ko a wannan lokacin ko a wannan waje, to fa laifi ma karuwa yake, laifi ma ninkuwa yake, laifi ma girma yake. Idan an ce yinin yau 2 ga watan Zulhijja, wannan yinin babu wani yini da ya kai shi a duk yinin da za ka yi a shekara in ba na jiya ba, sai in na gobe irinsa. To fa ka sani cewa laifi a cikinsa kuma girma yake. Yaya Allah zai keɓe abu, ya daraja shi, ya ba shi matsayi, kuma kai watsi da wannan darajar, ka rasa sakayyar da za ka yi sai saɓa wa Allah? Dole saɓon Allah a ciki ya zama ya fi girma. Haka guri kamar Makka, kamar Madina, saɓon Allah a wajen ya fi girma. Shi yasa har Allah yake cewa dangane da haramin Makka, "Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min azabin alim." Duk wanda yayi nufin barna, duk wanda yayi nufin zalunci a haramin Makka, Allah ce za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. To kaga idan har fifita waje ko fifita lokaci zai sa zunubi ya ƙara girma, to idan Allah ya sanya dukkan kwanakin shekara fifitattu, to har kenan zunubin mu kullum mai girma ne. To hikimar Allah sai ta sa sai ya zaɓi wasu kwanakin banda wasu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki bai sanya dukkan kwanakin kuma wato ƙasƙantattu ba, sai ya zaɓi wasu, saboda idan aka sanya kwanakin dukkansu marasa daraja, to wala Allah ba za mu cimma lada da alheri mai yawa a cikinsu ba, saboda ƙarancin ayyukan, saboda raunin imanin, saboda kasalar, saboda mantuwarmu da raunin halittarmu da son zuciyarmu, ba zai bar mu tara abu da yawa. Amma idan aka ware wani lokaci wanda yake saurin tara lada cikin ƙaramin aiki, to sai ka ga an taimake ka. Yanzu kamar Ramadan, ai mutum shekara zai yi wata 11 nan bai yi aikin ladan da bai kaɗo alherin da ya kaɗo a Ramadan ba. Suna nan da yawa jingim waɗanda za su shekara suna rayuwa ba su kaɗo alherin da suka kaɗa a watan Ramadan shi kaɗai ba. Wannan me yake nunawa?
Ƙaunar Allah ga bayinsa, tausayin Allah ga bayinsa, da yake zaɓa mana lokuta ko gurare domin nan da nan ayyukanmu na alheri su riƙa haɓaka, su girma da yawa, mu tara da yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Wanda inda ba dan akwai waɗannan lokuta da waɗannan wurare ba, to tayi ba za mu iya tara haka. Sannan Allah bai sanya dukkan lokutan masu fiyayyen daraja ba, saboda lokaci mai fiyayyen daraja ko bigire mai fiyayyen daraja yana da wahalar mu'amala. Saboda idan ka aikata zunubi, zunubin ƙara girma ne. Kuma cikin hikimar Allah sai Allah ya sanya zaɓaɓɓun lokutan da zaɓaɓɓun wuraren takaitattu ba masu yawa. Takaitattu ba masu yawa cikin hikimar Allah. Saboda mu samu sauƙi, in zunubin za a aikata ma, to lokutan da suke, wato waɗanda ba su kai waɗancan daraja ba, su suka fi yawa. So zunubi a cikinsu zai tafi normal, zai tafi akan ƙidaya, wato ta al'ada, akan ƙidaya ta asali. Jama'a, an gane? To wannan wato shimfiɗa ce na musan irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake son mu, yake zaɓa mana, kuma yake hukunta mana abin da ya dace da mu. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Ma kana lahumul khiyara. Ubangiji ta'ala ya ce, Ubangijinka shi ke halittar abin da ya ga dama, kuma yake zaɓin abin da ya ga dama. Waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, cikinsu akwai sirruka da yawa. Idan kai la'akari da ayyukan ibada da suke cikin waɗannan kwanakin, kai da kanka ka san waɗannan kwanakin sun bambanta da sauran kwanakin shekara. Don waɗannan kwanakin sun haɗa wasu ayyuka da babu su a wasu kwanaki in ba su ba. Kaga dai sallah dama ana yi, kuma zuwan waɗannan kwanakin sai abin da ya karu. Sannan a waɗannan kwanaki an kwaɗaitar akan sadaka da ciyarwa. To kaga sadaka ɗaya ce daga cikin rukunan musulunci bayan sallah. Waɗannan kwanaki cikinsu akwai azumi. An kwaɗaitar akan azumi. Sannan ga azumin yinin Arafa. Azumi kuma ka san ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Sannan a cikin waɗannan kwanakin ne ake samun aikin hajji, wanda yake farawa daga 8 ga wata na wannan watan da muke ciki. Ba a ɗaukan aikin hajji a duk ranakun shekara sai wannan rana ta 8 ga watan Zulhajji. Duk yadda ta kai ta komo, 8 ga watan Zulhajji ranar ne ranar tarwiya, ranar ɗaukar harama, ranar fita Mina domin fara gudanar da aikin hajji da yake cin kwana 5. To a cikin waɗannan kwanakin mutum ba zai ɗauki hajji 8 ga watan Al-Muharram ba, ko 8 ga watan Safar, ko Rabiul Awwal, kai ko 8 ga watan Ramadan, ya ce zai tafi Mina ya je aikin hajji, ba zai yi ba sai a waɗannan kwanaki. Kuma aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. To uwa uba, waɗannan kwanakin kwanaki ne na ambaton Allah, kwanaki ne na zikiri. Kuma mafi falalar zikiri, mafi darajar zikiri, la ilaha illallah, wadda ita ce ula kalimati shahada, wadda ita ce ula arkanin Islam, ita ce ta farko daga cikin rukunan musulunci guda biyar.
Wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wadhkuru Allaha fi ayyamin ma'dudat. A cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa akthiru fiha takbira wa tahlila wa tahmida. Ku yawaita kabbara a waɗannan kwanaki, ku yawaita hailala, ku yawaita hamdala. A wani hadisi yana cewa afdalu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan haka waɗannan kwanakin sun ƙunshi zikiri wanda ala maqdamiha kalimatu shahada, wanda ita ce kuma farko daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Ka iya cewa kenan da la ilaha illallah da sallah da azumi da zakka ko sadaka da aikin hajji sun haɗa cikin kwanakin nan, ranakun nan guda 10. Sannan har yanzu ranakun nan a cikinsu ne muke da rana Arafa. Babu yinin Arafa in ba a waɗannan kwanakin ba, shine yinin 9 ga wata. Idan aka wuce 9 ga watan wannan yinin, to sai dai a jira na baɗi, amma babu wata Arafa. Ko da wannan kadai ka san cewa kwanakin sun yi fice. Sannan a cikin waɗannan kwanaki ne ake lahiya 10 ga wata. Ita ce yawmal hajjin akbar, ranar 10 ga watan waɗannan kwanaki ita ce ranar da Allah Maɗaukakin sarki ya kiraye ta da yawmul hajji al-akbar, rana mafi daraja ta hajji, rana mafi girma ta hajji. Ana ce mata yawmun nahar, ranar yanka, ranar zubar da jini domin neman yardar Allah. A cikin waɗannan kwanakin, in ba a cikin su ba za ka samu ba. Ba a layya al-Muharram, ba a layya a Rabiul Awwal watan Maulidi, ba a layya a Ramadan, ba a layya a Shawwal. Ana layya ne a Dhulhijja, Dhulhijja ma kuma 10 ga watan Dhulhijja. Sauƙaƙewa ta shari'a da tausayawa da rangwantawa ta sa aka ba da dama wanda bai samu dama 10 ga wata ba ya iya yi 11, ya iya yi 12, ya iya yi 13, amma in rana ta faɗi 13 ga wata, to shikenan an ɗaga masa kafar abin har dama ta wuce. To amma asalin ranar ita ce ranar 10 ga wata. Mai yi 11 da 12 da 13 kamar mai tafiya ne ya ƙasar, rangwame aka masa. Jama'a an gane? Da haka waɗannan kwanaki ashe cikinsu akwai asrar, ashe sun ƙunshi waɗansu ayyuka wanda suka bambanta da sauran wasu kwanaki wanda ba su ba. Don haka ba mamaki idan an fifita su akan dukkan sauran kwanaki, ba mamaki. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Qur'ani mai girma yana cewa wal fajri wa layalin ashr. Allah ya yi rantsuwa da alfajir, kuma sai ya yi rantsuwa da layalin ashr, da kwanakin nan guda 10. Malam Ibn Kathir ya ce abin da ake nufi da layalin ashr al-ayyamul ashr min Dhul-Hijja, kwanaki 10 na Dhul-Hijja su ake nufi da layalin ashr. Ya zo cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu ya rasul Allah, wala al-jihad fi sabilillah? Qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce babu wani yini, babu wani yini da aikin alheri ya fi falala a wajen Allah kamar waɗannan ranakun guda 10. Babu wani yini da aikin alheri ya fi falala a wajen Allah kamar waɗannan kwanakin guda 10. Annabi alaihi salatu wasallam ce babu. Kaga magana ta kai. Su kansu sahabbai suka dubi ayyukan alheri iri-iri, sai suka tuna har ranakun jihadi, ranakun jihadi da mutum zai fita ya je ya ba da ransa, a yi ɗauki ba daɗi, ko ya dawo ko ba ya dawo ba. Yanzu har waɗannan kwanakin ba su kai ranakun nan daraja ba. Suka ce ya ma'aikin Allah, har jihadi, ma'ana har kwanakin jihadi ba su kai kwanakin nan, har ranakun yaƙi ba su kai ranakun nan daraja ba. Ku ji abin da Annabi sallama ya ce wajen ba su amsa. Ya ce walal jihadu fi sabilillah. Ya ce ko jihadi, ko jihadi mutum zai yi, da jihadinsa da ranar da ya yi jihadin ba su kai aikin da mutum zai yi a cikin waɗannan kwanaki ba. Idan kwana 5 yayi yana jihadi, to bai kai kwana 5 ɗin wanda ya yi aikin alheri na kwana 5 a cikin waɗannan kwanaki ba. Kuma ba ku dibi sirrin da ke cikin zancen, cewa ya ce aikin alheri, ba a ce ga irin aikin alheri kawai, amma ake kwatanta shi da jihadi. Kenan kowane irin aikin alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai, ko jihadi mutum ya yi. Sai suka ce, sai ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai in mutumin da ya fita jihadin ya fita da kansa, ya fita da dukiyarsa, da dokinsa, da silkensa, da makamansa, da guzurinsa, da komai, walam yarji min zalika bi shay'in, bai dawo ba, dukiyar ba ta dawo ba, to shine za a kwatanta shi da wanda ya samu damar aikin alheri a waɗannan yin guda 10. To ka gani waɗannan yinin guda 10. Haka ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Amru, Abdullahi dan Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min amali azka inda Allah wa a'zamu ajran inda Allah min khairin ya'maluhu fi hadhihi al-ayyam al-ashr. Ba wani aiki da ya fi tsafta a wajen Allah, ba wani aiki da ya fi girman lada a wajen Allah kamar a ce bawa ya aikata wani alheri ko yaya yake a cikin waɗannan ranaku guda 10. A cikin waɗannan ranaku guda 10. Jama'a, ku gane bambancin tsakanin masani da jahili. Har kullum Wanda ya sani yana riga wanda bai sani ba isa. Har kullum wanda ya sani yana riga wanda bai sani ba gamawa. Har kullum wanda ya sani yana riga wanda bai sani ba dacewa. Don haka wanda ya sani shi ya san hanyoyin isa, shi ya san hanyoyin samun biyan buƙata. Don haka amfanin ilimi aiki da shi. Wanda ya san darajar waɗannan kwanakin har yake iya kirjato da asuba ko da hantsi ko da azahar ko da la'asar, har yake iya ƙoƙarin saboda sanin abin ya aikata wani aikin alheri. To fa wannan alama ce ta rabauta, kuma alama ce ta tsere wa ‘yan uwansa da yake, kuma shine amfanin ilimin ba. Wanda bai sani ba za a wayi garin tun daga alfijir har rana ta faɗi bai hassala komai ba na aikin lada, bai tsina na komai ba, ko ba abin da ya fasa na tsiya saboda bai sani ba. Amma wanda ya sani yana ta ƙoƙarin ya ga ya tattara, ya yi abin da ya sauƙaƙa, ya yi abin da ya samu. Ɗazun nan ina daidai tsara wannan karatu, wani bawan Allah ya kira ni, sai ke ce mun, "Akramakallahu," ya ce, "na samu gafala, na yi asara ba ‘yar kaɗan ba, ina ce ta dukiya." Sai ya ce, "Ai ban farga ba har yau 2 ga wata, gashi rana ta kusa faɗuwa. Ashe muna cikin ranakun nan masu ɗumbin daraja. Ban farga ba sai yanzu na je wani wuri, sai na ga a restaurant wani bawan Allah ya sayi takeaway masu ɗumbin yawa, ya loda a mota zai je ya sadaka, sai ya ankarar da ni. Ba ni shawara." To kaga yanzu wannan Allah kaɗai ya san ya zai da kwana 8 ɗin. Tun yi tunda har ya zabura haka. Allah kaɗai ya san ya zai musu. To wanda ya sani da wanda bai sani ba. Wani bai san an shiga ba, har a fita bai san an fita. Ba kuma abin da ya dame shi. Wani kuma ana shiga shi ma ya tashi ya tsaya. Aka ce cikin magabata, Sa'id ibn Jubair cikin magabata, idan aka shiga waɗannan kwanaki 10 rasa kansa ake yi. Saboda tsabar ya riga da ya yi engaging kansa da ayyukan alheri. Da aka ce ayyukan alheri, ba wani aiki na alheri da bawa zai aikata ya kai aikin alherin da zai aikata a waɗannan kwanaki 10, ya nuna kowane alheri. Ya haɗa da sallah. Sallan nan ta farilla ka inganta ta domin ka samu ladanta da daraja mai yawa. Kar ka yi sake da sallar jam'i, domin sallar jam'in ma ta waɗannan ranakun ce ta sha bamban da ta sauran ranakun. Kar ka yi wasa da sallolin nafila, rawatib, nafilar kafin shiga farilla, nafilar bayan idar da farilla. Ka yi iya bakin ƙoƙarinka ya zama kana ji a ranka cewa waɗannan wasu ranaku ne na musamman. Da haka ita kanta sallah daga farillar zuwa nafilar za ka canza mata salo da tsari domin ka dace da falala wato mafi mafi ɗaukaka. Sannan ranakun azumi, an rawaito Daga wata cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu riwayoyi suka ce na Hafsa ce radiyallahu ta'ala anha, Hafsa bint Umar, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumin kwana 9 na wannan wata na Zulhijja, sannan yana azumin kwana 3 a kowane wata, sannan yana azumin Ashura. Ya kasance yana azumin kwana 9. Me yasa aka ce 9? Saboda na 10 ranar sallah ce, ranar sallah kuma ba azumi. Shi yasa idan ka ga wata riwaya cewa ta ce kana yasumu Ashura wal ashra wa thalathata ayyamin min kulli shahr, Musa ya kasance yana azumtan Ashura wal ashra da kwana 10 da kwana 3 na kowane wata. To nan kwana 10 da take nufi dai shine kwana 9, shine kwana 9. Yare ne na galaba yasa aka ce 10, saboda da haka suka shahara kwana 10, ba su shahara da kwana 9 ba. Tunda sun shahara da kwana 10 da haka ake ambatonsu, don haka shi sa aka ambace su da sunansu, amma ba dan cewa azumin har da rana ta 10 ba. Wannan hadisi Malam Albani ya inganta shi. Haka wanda ya so zai iya azumtar waɗannan kwanakin gaba ɗaya har ranar Arafa. Wanda ya so ya yi jifa-jifa, ya yi yau ya sha gobe, ko ya yi kwana 3 a ciki, ko ya yi wani adadi da ya ga zai iya a ciki. Ma'ana dai yi ƙoƙari ka ga ka samar da aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki. Daga cikin aikin alheri a waɗannan kwanaki akwai sadaka. Akwai sadaka. Yadda ake kirdatan watan Ramadan ana neman a yi sadaka, za a ga a Ramadan an dukufa ana son yin sadaka a Ramadan, har ma wasu waɗanda suke da hali suka yi ƙoƙarin sanya zakkarsu ta faɗo a watan Ramadan domin su dace da zakka a cikin watan Ramadan. Wannan alheri insha Allah. Watan Ramadan ya cancanci haka, watan ciyarwa ne. Sannan haka za ka ga wasu suna iya bakin ƙoƙarinsu su ga sun yi maganin rowar cikinsu, suna ƙoƙarin su ga sun shayar da mai azumi. Kowa gwargwadon halinsa, kowa gwargwadon ƙarfinsa, daidai da ruwan fiwota ko da leda ɗaya mutum zai siya ya kai masallaci, ko kuma kwano ɗaya da zai ɗaɗɗa a dama abunan kunu, ko mudu ɗaya da za a yi ƙosai, wani abu makamancin haka. Za ga mutane suna fafutukar su ga cewa sun tanadi abin da za a sha ruwa a masallaci ko a wata matattara ta masu azumi domin kwaɗayin su samu lada. To yadda ake rige-rige a Ramadan, ake ta fafutukan neman lada, to kwatankwacinsa ne a waɗannan kwanaki in ma bai fi haka ba. Kwatankwacinsa ne a waɗannan kwanaki in ma, da na ce in ma bai fi haka ba, saboda ai mun yi da ku a farkon wannan laccar cewa yin waɗannan kwanakin ya fi ni Ramadan daraja. Kuma yawanci ayyukan alheri da ake da Ramadan nan ai da rana ake. To yin su a kwanakin nan ma ya fi su a Ramadan ɗin. Da haka yadda muke mai da hankali a Ramadan, muke ƙoƙarin tattalawa asusunmu tanadi mai kyau, to haka ya kamata waɗannan kwanaki 10 mu mai da hankali a kansu, mu daina gafala. Ba ranakun gafala ba. Idan lada muke so a Ramadan, to waɗannan ma ranakun lada ne. Ka iya cewa wa akthar, sun fi Ramadan ma tunda da rana ne. Kuma an gane? To amma za ka ga Mai da hankali da ake akan Ramadan ba kamar mai da hankali a kwanakin gafalar ta yi yawa. Shi yasa yana da kyau mu tuna, mu tunatar, mu aikata, mu sa aikata. Zaka waɗannan kwanaki yana daga cikin ayyukan alkhairi a cikin su ciyarwa. Ko da ciyar da iyalanka ne, tunda ciyar da iyalai ma lada ne, to ko ciyar da iyalanka ne, ladanka ƙaruwa zai. Balle in ka ɗan faɗaɗa ana miƙa wa maƙota, in baka iya yi da yawa ba, tukunyarka aka ɗan ƙara gwangwani kana miƙa wa maƙota a kwanaki 10 nan, lada za ka samu mai ɗumbin yawa. Balle in kana da hali a dafa da yawa, a raba, a bayar, lada za ka samu mai ɗumbin yawa. To a daina gafala. Sannan daga cikin ayyukan alkhairi a waɗannan kwanaki masu albarka akwai ambaton Allah, zikiri, karatun Alƙur'ani, azzikrul mutlaq, kamar yadda ya zo a hadithin Abdullahi ɗan Umar, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ma min yawmin al'amalu salihu fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, fa akthiru fiha at-tahlila wat-takbira wat-tahmida." Babu wani yini da aikin alheri ya fi falala a wajen Allah kamar yinin waɗannan kwanaki 10. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, to ku yawaita hailala, la ilaha illallah, ku yawaita kabbara, Allahu akbar, ku yawaita hamdala, walillahi alhamd, ko walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, walhamdulillah, ko alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, kamar yadda ya zo a sunna Annabi alaihi salatu wassalam yana Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan zikirin waɗannan kwanakin, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Duk sanda ka tuna, kana tafiya, kana zaune, kana kwance, kana aiki, duk sanda ka tuna a halin da kake ciki, ka yi ƙoƙari ka yi wannan zikirin, tunda ka saba yin sa dama a kwanakin idi. Da sauran azkar, subhanallah, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk sanda ka samu dama, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka shagala da zikiri a cikin waɗannan kwanaki. Karatun Alƙur'ani kuwa, yi ƙoƙari ka ga bayan asuba za ka sa wa kanka, ko da hantsi lokacin walaha, ko da azahar bayan ka yi sallar azahar, ko da la'asar bayan ka yi sallar la'asar, ko yaushe ka samu dama ka karanta Alƙur'ani mai girma. Na ga wasu bayan Allah sun yi ƙoƙari sun tsara ma yadda za a sauke Alƙur'ani a kwana 10. Ranar farko daga Bakara zuwa Ali Imran, rana ta biyu Ali Imran ka tafi zuwa ƙarshen Ma'ida, rana ta uku daga An'am zuwa kaza, haka suka lissafo da sai suka dare da kai har kai za ka gama Alƙur'anin ne ma ranar 8 ga wata. Ranar 9 ga wata za ka shagala da addu'o'i. A kwana 8 za ka yi sauka idan ka bi wannan tsarin. To yana daga cikin wato dacewa, mutum ya dace da wannan rana shine ya nace da karatun Alƙur'ani, ya nace da karanta Alƙur'ani, kuma ba sai wanda zai iya sauka ba, ba sai wanda zai iya buɗewa ya karanta ba, in ba zai iya ba shikenan. A'a, ina wanda ka haddace Alam tara zuwa Nasi na sallah, kai ta maimaita su. Ka zauna ka lankwashe kafa a masallaci, ka karanta su lilafin naka zuwa Nasi.
In ka gama ka sake komawa ka sake karantowa, in ka gama ka sake kuma sai ka ji ka gaji. A haka sai ka ga tara izu da yawa. Ai su ma harufan Alƙur'ani, ko ba a ce harafin alamtara ba zai samu ladan harafin alif lam mim ba. Duk harafin Alƙur'ani, kowane harafi yana da lada 10. To yi ƙoƙari ka karanta. Amma kuma idan baka iya karanta Alƙur'ani ba, baka haddace wani abu mai yawa na Alƙur'ani ba, to don Allah kai wa kanka kiyamun laili ka koya. Lokaci bai kure ba. In ka ga lokaci ya kure maka, to ka shiga jinyar ajali baka yi ba, ko kuma ka zo gargara baka yi ba, ko kuma ka yi kulo da ƙasa, nan kan lokaci ya kure maka. Amma idan ba a shiga wannan yanayin ba, to lokaci bai kure ba. Yi ƙoƙari ka ga ka samu wani abu. Allah ya taimake mu. A cikin waɗannan kwanaki akwai ranar Arafa. Ita ranar Arafa rana ce wacce take ta musamman. Yini ne mafi falala, mafi daraja. Yinin Arafa yini ne wanda Allah madaukakin sarki yake alfahari wa mala'iku da shi. Ya zo cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha cikin Sahihu Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin akthara min an yu'tika Allah fihi 'abdan min an-nar min yawmi Arafa, wa innahu la yadnu minhu wa la yadnu fa yubahi wa thumma yubahi bihim al-mala'ikata fa yaqulu madha arada ha'ula'i, ashhadu anni qad ghafartu lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin akthara min an yu'tika Allah fihi 'abdan min an-nar, babu wani yini wadda Allah ya fi yawaita ‘yanta bayi daga wuta min yawmi Arafa kamar ranar Arafa. Babu wani yini da ake bonanza na ‘yanta ‘yan wuta, babu wani yini da ake ba da beli na ‘yan wuta, babu wani yini da ake saki ba ƙaidi na ‘yan wuta su koma aljanna ko sun cancanci shiga wuta, a ba da umarni a rubuta sunansu cikin ‘yan aljanna. Allah ya fasa ƙona su, Allah ya fasa yi musu azaba. Allah yakan yi haka, yana yi a Ramadan, kullum dare ana yi, kullum dare ana yi. Idan an zo daren ƙarshe na Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a tattaro abin da aka yanta tun daga farkon Ramadan har zuwa ranar, za a yi jumlarsu, za a tattaro yawansu, sai a yanta wannan yawa. Idan kullum an yanta 70,000 ne, in kullum an yanta 70,000 ne, kwana 10 an yanta miliyan nawa? Miliyan 7. Kwana 20 an yanta miliyan nawa? 14. Kwana 30 an yanta miliyan nawa? Miliyan 21. To ranar ƙarshe ɗin sai a ce to yau kuma ranar yanta miliyan 21 a kan miliyan 21 da aka yi a baya. To duk da wannan bonanza da ake yi a ƙarshen Ramadana, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin na Aisha radiyallahu anha ya ce ai babu wata rana ma da ake bonanza ta yanta yan wuta kamar ranar Arafa. Kenan Ramadan ma labari kake ji. Ranar Arafa ranar ne ake abu. Min yau mai Arafa, saboda ranar Arafa babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu la yad'u. Ranar Arafa Allah zai kusato da bayinsa. Allah zai kusanto, thumma yubahi bihimul mala'ika. Zai kusanto bayinsa, Sai ya dinga alfahari da su wa mala'iku. Mala'iku da suke sama suka cika sama ba masakar tsinke, suna bauta wa Allah, masu ɗa'a babu kangara, masu biyayya, yi mun yi bari mun bari, ba a taɓa samun saɓani tsakaninsu da Ubangijinsu ba subhanahu wa ta'ala, mala'ikun Allah. Amma ranar Arafa halittu sun yi balbela, maza a farin kaya, mata a farin kaya, farfajiyar Arafa ta ɗauki harama, wuri ya yi shiru, kowa ya dukufa, kowa ya mai da hankalinsa, kowa ya nutsu. A daidai wannan lokaci bayan Allah, dubunnan bayan Allah ko miliyoyin bayan Allah za su ƙayatar da Allah Maɗaukakin sarki har ya karato ya kusanto, sai ya nuni wa mala'iku, ya nuna wa mala'iku bayinsa, ya ce ku duba bayina, a tauni shu'uban kubura, ku duba bayina yadda suka zo mu, wani kansa yau ko tajewa bai yi ba, wani yau jikinsa ko man shafawa bai shafa ba, ku duba yadda bayina suka zo mu, ku duba bayina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'iku ku tambaye su me suke buƙata. Mala'iku su ce ya Ubangiji gafara ka suke nema. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ushidukum anni qad ghafartu lakum. Ya ku mala'iku, ina ba ku shaida, ina shaidar da ku yau, ku zama shaidu cewa nan din na gafarta musu ranar Arafa. Ku zamo shaidu ya ku mala'ikun Allah, duk na gafarta musu. Yasa wanda ya je aikin hajji mabrur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajji mabruri ba shi da sakayya sai aljanna. Hajji mabruri ba shi da sakayya sai aljanna. Kana cikin taron waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna su wa mala'iku, ya yi muku kuɗin goro, ya ce ya gafarta muku, da na kirki da na banza, da salihi da ɗalibi, da mai kashi a tsuriya, da wankakke, da mai kuɗin halal da mai kuɗin haram, da ɓarawo da mazinaci, duk gaba ɗaya an haɗa su aka ce an gafarta musu, an kau da kai. Wannan a ranar Arafa. Kuma wannan ranar tana cikin waɗannan kwanakin, tana zuwa nan gaba kaɗan, ita ce ranar Alhamis wa mai zuwa. Rana ce yau kenan ko? Rana ya yau ita ce ranar Arafa idan Allah ya kai mu. Saura mutum ya sakaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalud du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace addu'a mafi falala, ba dai kana so kai addu'a karɓa ba, addu'a mafi falala addu'a ranar Arafa. Yace kuma mafi falala abin da nace da ni da annabawa da suka zo kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shine mafi darajar abin da mutum zai faɗa ranar Arafa. Da haka ranar Arafa kar ka manta ka shagala da wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. A duk halin da kake ciki kar ka manta ka riƙa tunawa kana faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da za ka faɗa da ya fi wannan rana Arafa. Sannan kuma kar ku manta ya ce addu'a mafi daraja addu'a da za a yi ta ranar Arafa, nan ba a ce ga wanda yake Arafa ba. Addu'ar ranar Arafa ko naka addu'ar tana da alaƙa da ranar. Da haka ranar Arafa ranar addu'a ce. Idan gari ya waye kai ranar ka ta kama. Magana sai rana ta karkata yana alaƙa ne da mai tsayuwa Arafa.
Wanda zai yi tsayuwar Arafa, tsayuwa ba ta farawa sai rana ta karkata, azahar ta yi. An yi azahar raka'a biyu, a miƙe a iƙama, a yi la'asar raka'a biyu, to daga nan kowa ya fuskanci alƙibla, ya daga hannu ya kama addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya haka, ya hau kan taguwar shi, ya daga hannayensa masu albarka ya fuskanci alƙibla, har mayafin kafaɗarsa yana faɗuwa ƙasa ana mayar masa shi sai da rana ta faɗi. Tun da azahar yana addu'a. Eh, kai kuma ga buri ga kuturta. Ciki cike da buri, amma baka iya daga hannu ka gaya wa Allah ba. Baka iya daga hannu ka gaya wa Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kuma da bukatarsa ba ta wuce aljanna ba. Neman yardar Allah, ya samu aljanna. Bai da bukatar ta wuce wannan. A duniya kan ya ce shi dai ya aure kuma ya yi ya sa turare. Abin da yake burge shi kenan kawai a duniya. Kaga kai kuma an baka dama kai addu'ar ma duk duniyar ma sai ka rasa ma mai ɗaya za ka roƙa saboda tsabar bukatu sun maka yawa Shekarau. Ranar Arafa ranar addu'a ce, ba sai ka jira azahar ta yi ba. Tun daga asuba ka shiga ranar Arafa, da hantsi ne, da rana ne, da azahar ne, da addu'a addu'a, a yawaita addu'a, a matsa da addu'a. Ranar Arafa ita ce addu'a mafi falala. Da haka ka yi ta a tsaye, ka yi ta a zaune, ka fuskanci alƙibla a rigingine, duk yadda ka samu dama, kada ka yi wasa da addu'a rana, domin ranar an riga da Allah madaukakin sarki ya riga da ya kusato da bayinsa, kuma yana alfahari wa mala'iku da bayinsa, kuma lokacin a wannan rana Allah subhanahu wataala ya ɗaukan ma kansa gafara. To kar ka bari a yi ba. Wannan ita ce rana Arafa. Sannan a cikin waɗannan kwanaki 10, rana ta ƙarshe, ranar 10 ga wata, yawmul hajjil akbar, ita ce ranar lahiya. A wannan rana ana fara bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da sallar idi, sannan a yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Awwalu ma nabda'u bihi al-yawma nusalli thumma nanhar." Farkon abin da za mu fara yau, za mu yi sallah, sannan sai mu yanka, wato yankan lahiya. Wannan yanka na lahiya sunna ce mai ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yana cewa babu wani aiki da ya fi daraja a wajen Allah Maɗaukakin sarki ranar yanka, ranar 10 ga wata, kamar zub da jini. A ranar 10 ga wata babu wani aiki da ya kai yanka falala. In za ka yi sallah, in za ka yi sadaka, in za ka yi kyauta, in za ka yi zumunci, in za ka yi kaza, in za ka yi kaza, babu abin da ya kai ka yi layya falala. Don haka idan kana da halin yin layya, kar ka yi sakaci, kar ka yi wasa, kar ka yi wa kanka rowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ingantacce ya ce, "Man kana lahu sa'atun wa lam yudhhi fala yaqrabanna musallana." Duk wanda yake da hali kuma bai yi layya ba, kar ya kusaci masallacin mu. Kar ma ta zo mana idi. Yana da halin yi bai yi ba. Don haka wannan layya, wannan yanka ibada ce mai daraja, ibada ce mai falala. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaje ta tun daga annabin Allah Ibrahim. Sunna ce ta annabawa. Sannan wannan jinin ana zubar da shi ne domin neman yardar Allah. Ba dan nama ake layya ba. Ba don nama ake layya ba. Amma mu da yake a cikin maitan nama muke, to sai ka ga duka harin yana kan nama. In an ce ragon yayi kaɗan, ana nufin naman ba zai isa gidan ba.
In an ce sanuwar karama ce, ana nufin ba za ta yi nama ba. In an ce kai wannan rago, ana nufin akwai mai. Da hankalin baya kan inganta ibadar, yana kan nama da kitse da mai. La haka muka zama. Da haka da mai gida da matan gida da yaran gida duk harin nama ake. Wannan jarrabawa ce, jarrabawa ce ko wasifa ce, saboda rashin sabawa da nama. Wuraren da aka saba da nama sun manta ma da cewa lahiya nama ake ci. Lahiya ibada ce, yankawa ake a zub da jinin. Da haka wuraren da suka fi ƙarfin nama in sun yanka tsallakewa suke, kuma sun fi jin sun bauta wa Allah. Kamar yadda za ka yi sallah a zahar ka fita daga masallaci ka kammala ka wuce wajen, to haka suke yanka su tsallake sun wuce wajen. Burinsu su bauta wa Allah da wannan yanka, amma mu kuma burinmu mu ci nama. Muna yara har waƙa ake, tsautsayi gaban sallah za ka mutu gaban nama. Abin da aka dasa mana zukatan mu kenan, nama. Alhalin wannan nama lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kadhalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka a rayuwarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana kwanaki, ya ƙara mana tsawon kwana masu albarka. Allah ya sanya mu cikin wanda za su ribaci waɗannan kwanaki kuma ya karɓa mana ayyukan mu baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.